Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa, sunana Sayyid Ahmad keke na muku fata alkhairi. A yan uwa, darasin mu na yau shine zan nuna mana wata hanya mai matuƙar mamaki wanda ya kamata a ce dukkan wanda yake bin KK TechTube dare da rana ya san da wannan hanyar. Matsayinka na wanda yake bibiyar mu dare da rana, ya kamata a ce dukkan wani abu da ba sai ka kalle shi kana ta mamaki ko kuma wani yayi kana ta mamakin yayi ba, ya kamata a ce kai ya kamata a ce ka nuna masa yadda ake wannan abun. So dama za ga wani lokacin kana so ka amfani da abu, to dole sai ka yi amfani da wani application din, alhalin a cikin wani application da kake kallo kuma ake yi kake da shi a wayarka akwai shi. To wani lokacin saboda baka san aikinsa ba, shi yasa daga dole sai ka ɗauko wani application ɗin sannan ka yi amfani da wancan application wanda ka ɗauko sabo, alhalin tsohon application ɗin ka yana yi. A zan nuna mana waɗansu dabaru da yawan gaske wanda za mu yi mamakin su a cikin wata player da ake amfani da ita mai suna MX Player. Mafi yawanci dukkan mu muna amfani da wannan MX Player ɗin. Bayan nan kuma ita wannan MX Player ɗin tana ɗaya daga cikin application ɗin da ba social media ba wanda aka yi mutane biliyoyi suka yi downloading, wanda ake ta faɗa a social media, ko in ce da duniya take faɗa yadda aka ƙoƙari aka design ɗin wannan MX Player wadda ake kallon fina-finai da ita. Ita wannan MX Player ɗin zan nuna muku waɗansu dabaru da yawan gaske wanda za ku yi mamaki. Ta ciki aka iya tura application ko ka tura film ko ka tura duka wani abu da yake amfani da Xender ta cikin wannan MX Player ɗin, wanda da yawan mu kawai sai dai mu shiga mai kallo. Bayan nan kuma zan nuna mana waɗansu abubuwa wanda shi wannan MX Player ɗin take da su wanda za ka yi mamaki yayin da ake amfani da wannan MX Player ɗin. Saboda haka ku biyo bidiyon tun daga farko a ƙarshe.
Domin sanin sirrikan waya ciki da wajenta da kuma sanin yadda za ka yi solving na dukkan wani problem da zai iya taso ma akan wayarka ko kuma wayar wani abokinka ko wani dan uwanka. Kana da sha'awar harkar kimiyya da fasaha na zamani domin sanin sirrikan harkar online ko kuma online marketing wanda zai baka damar samun kuɗi fiye da wani ma'aikacin gwamnati. Domin sanin sirrika yadda ake editing na hoto ko kuma hoto manipulation ko wasu abubuwa makamantan wannan, ko kuma sanin sirrikan yadda ake editing na video ko kuma sanin sirrikan wato yadda ake video vendor ko kuma wasu abubuwa makamantan wannan, ko kuma kana sha'awar harkar online marketing, ko kuma kana sha'awar harkar cryptocurrency, ko kuma kana sha'awar hada application wannan. Domin sanin sirrikan yadda ake hada application ko kuma yadda ake making na application ko kuma yadda ake gudanar da wasu ayyuka wanda suka danganci online kamar misali Google ko wasu abubuwa makamantan wannan, ko kuma sanin sirrikan yadda zaka samu kuɗi ta harkar online da ire-iren su, ko kuma sanin sirrika masu faɗi dangane da kwamfuta ko kuma wasu abubuwa makamantan wannan. To dukkan wannan abubuwa kana iya samun cikakken bayani da kuma abubuwa makamantan wannan akan channel ɗinmu ta Arewa Teach mai albarka kamar yadda muke gani. Domin kasancewa da Arewa Teach a kowane lokaci, sai mu taɓa alamar subscribing da kuma taɓa ƙararrawa. Wannan shine zai ba mu damar samun dukkan wasu ire-iren bidiyo wanda suke da alaƙa da kimiyya da fasaha dangane da waya ko kuma kwamfuta ko online marketing ko haɗa application ko wasu abubuwa makamantan wannan. A kasance da Arewa Teach ta hanyar taɓa alamar subscribing da kuma taɓa ƙararrawa, domin hakan shine zai baka damar samun bidiyoyinsu a kowane lokaci da zaran sun ɗaura shi akan channel ɗin Arewa Teach.
Kafin mu ci gaba da su, muna roƙon duk wanda bai mana subscribe ba ya taɓa mana alamar subscribe, sannan kai mana like, sannan ka tura abokananka duka inda suke chatting, WhatsApp, Facebook, Instagram, Telegram, Twitter. Na gode. Da farko za a je muku link na application wani description da wajen comment, saboda haka sai ku taɓa ku yi download na application din. Bayan nan kuma zan shiga Play Store. Bayan na shiga Play Store, zan nuna muku adadin wanda suka yi download na wannan player din mai suna MX Player, wadda ta yi fice, wadda ake ta mamakin yadda mutane suka yi downloading ɗinta. Kamar da kuke gani, 1. Billion suka yi download na wannan MX Player din. Bayan nan ka yi download na application din, kawai sai ka buɗe application din kamar haka. Kana buɗe application din kamar haka, normal a ciki mun saba muna kallon fina-finai. Bayan muna kallon fina-finai kuma wani lokacin za mu nemo subtitle online ta cikin wannan player din. Normal duk mun san wannan aikin. To ayyukan wannan application din yana da matuƙar gaske. Na farko, idan misali kana so ka tura mutum fim, to za ga wani lokacin sai mutum ya danne bidiyo. Misali bayan mutum ya shiga bidiyo haka, sai ya danne shi. Bayan ya danne, sai ya nemo wajen share. Bayan nemo wajen share, sannan kuma sai ya nemo Xender, sai ya tura wannan application din ko ya tura wannan fim din. To zan nuna muku yadda aka iya turawa ta asalin shi MX Player din ba tare da kana ta neman hanyoyin da zaka tura wannan fim din ba, ka nemo Bluetooth ko kuma ka nemo Xender ba. Misali in kana so ka tura fim ko kuma ka tura bidiyo ta MX Player directly, layan da aka yi zaga waɗansu layuka guda uku a nan gefe, to sai ka taɓa. Bayan ka taɓa, sai ka zo ƙasa. Bayan ka zo ƙasa, za ga file transfer. Kawai sai ka taɓa file transfer ɗin. Kana taɓa file transfer, shi wancan shi ma wanda aka tura ɗin dama already yana da MX Player, to kai ma kana da ita. To yanzu misali tunda kai zaka tura, sai ka taɓa send ɗin nan, shi kuma dai ya amsa ya taɓa receive. To kawai kai sai ka taɓa send haka.
Bayan ka taɓa sending, shine zai nuno ma the same yadda muke amfani da Xender. The same za ka gan shi a nan, za ga all file, za ga video, za ga app, sannan kuma photos da nan audio. To yanzu misali sai ka zaɓi me yake so ka tura masa. Idan hotuna ne, a nan directly za ka nemo hotunan da ka tura masa. Idan kuma application ne, a nan za ka nemo application da ka tura masa. Idan kuma video ne, a nan za ka nemo bidiyon da ka tura masa. In audio ne, a nan za ka nemo su baki ɗaya. To misali bayan ka nemo abin da ka tura masa, kawai sai ka taɓa share now ɗin nan. Kana taɓa share now, a nan zai nuno ma akan cewa ka ba application ɗin allow. Idan ya nuno ma nan, to kawai sai ka taɓa duk inda ga allow, sai ka taɓa, sai ka kunna. The same kamar yadda kake kunna idan Xender tana buƙatar wani allow haka, sai ka taɓa. Kana taɓa directly ga tana searching. To idan wancan ya nuna receive, to shine a gan shi a nan. Bayan ka gan shi sai ka taɓa. Kana taɓa zaka tura masa da waɗannan abubuwan da na lissafo, the same da ka amfani da Xender ba tare ka tara application da yawa a cikin wayarka ba. To bayan nan kuma so da dama za ga akwai abin da yake faruwa wani lokacin kana so ka turawa kwamfuta waɗannan file ɗin the same yadda kake turawa a Xender. Shi ma nan za ga share to PC a nan ƙasa, kawai sai ka taɓa. Kana taɓa a nan zai baka dama ka tura dukkan wani application ko hoto ko videos ta cikin wayarka, daga wayarka zuwa cikin PC ɗinka, bi ma'ana kwamfuta ka, ba tare ka ɗauko wani application daban ba. Bayan nan shi wannan MX Player ɗin za ta baka dama wani lokacin baka so da zarar an amshi wayarka a ga wani bidiyo wanda kake da shi na sirri. To amma za ga wani lokacin mutum ya sawa wannan MX Player ɗin baki ɗaya security. To idan ka sa masa security, wani zai sa dole sai ka buɗe wannan MX Player ɗin, ko in ce dole sai ka buɗe wannan security da ka sa wannan MX Player ɗin. To wannan MX Player ɗin za ta baka dama ka creating na wani folder. Bayan ka creating ɗinta, za ka iya sa security. Bayan ka sa security, ba wanda zai ga wannan folder ɗin bayan nan sai kai kaɗai, wanda idan ka san inda wani MX Player ɗin ta ɓoye ma wannan folder ɗin. Abin da aka yi shi na ga waɗannan layukan guda uku a sama ɓangaren hannun hagunka inda muka fara shiga muka sharing ɗin wannan file ɗin. Bayan nan za ga private folder, to sai ka taɓa private folder ɗin. Kana taɓa anan zai nuna no hidden file. To anan kawai sai ka taɓa alamar plus ɗin a ƙasa. Bayan ka taɓa shine zai nuno ma wace folder kake so ka ɓoye. To misali sai ka zaɓi folder. Bayan ka zaɓa, anan zai nuna wani bidiyo ne, to sai ka zaɓi dukkan wani bidiyo da kake so ka ɓoye. Bayan sai ka taɓa add now. Bayan ka taɓa add now, shine zai tambaye ka kan cewa ka sawa wannan folder security guda huɗu. To sai ka sa mata security. Bayan ka sa mata security, anan sai ka taɓa continue. Bayan ka taɓa continue, shine zai nuno ma kan cewa ka sawa wannan folder ko kuma ka sa Gmail in case ko da a ce ka manta security wannan MX Player ɗin, wanda da zarar idan ka manta shi ne su turo ma da wannan code ɗin. Bayan su turo ma shi ne su baka dama akan cewa ka dawo da dukkan wani folder da kai private ɗinta ba tare da ka sha wahala ba. Bayan nan akwai abubuwa da yawa da wannan MX Player ɗin take. Wani lokacin za ga mutum yana neman subtitle na film. Wanda aka yi misali idan kana neman subtitle na film, bayan ka buɗe film normal direct, abin da aka yi in kana neman subtitle na film shine ka fara buɗe film ɗin haka. Bayan ka buɗe film ɗin shine bayan ka buɗe film ɗin kamar haka ya buɗe, mafi yawanci ma mutane sun san da su nemo subtitle na film. Za ga akwai film ɗin da babu subtitle. Bayan ka buɗe film ɗin haka, a nan sama za ga wata alama, a nan sama za ga wata alama haka, to sai ka taɓa. Bayan ka taɓa za ga online subtitle, to sai ka taɓa online subtitle. Bayan za ga search, sai ka taɓa search ɗin. Bayan ka taɓa search, za ga wajen inda aka rubuta "enter your search text", to sai ka cike gurin. Kana cikewa ga sunan ya fito a wajen. Bayan sai ka taɓa OK. Kana taɓa OK, sai ka jira zai kawo ma dukkan wani subtitle. A nan sai ka zaɓi wani subtitle kake so. Bayan nan sai ka zaɓa haka. Bayan ka zaɓa sai ka taɓa downloading. Kana taɓa downloading shine da yake ni ina da subtitle ɗin, shine nuno ma kan cewa ina da subtitle. Idan ina so in replacing ɗin wancan subtitle ɗin da wannan, kawai zan taɓa OK ne. To kawai sai ka taɓa OK. Kana taɓa OK, directly shi wannan MX Player ɗin za ta baka dama ka sauke subtitle ɗin dukkan wani film wanda ka gan shi a cikin waya kuma kana so ka kalla. Bayan nan kuma ka iya mai da ita fari, za ka iya mai da ita baka haka kamar da kuke gani. To wannan MX Player wallahi akwai abubuwa da yawa wanda saboda kada bidiyon ya tsayi shi yasa zan tsaya haka. Amma MX Player tana da abubuwa na abun mamaki wanda mutane da yawa wanda a yanzu duniya take faɗarta. Wannan ta ƙara design ɗinta kuma ta samu downloading kamar da na faɗa muku. Saboda haka kada ku manta taɓa mana alamar subscribe, sannan ku mana like, sannan ku mana share. Na gode.